Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nijar, na muku gaisuwa da fata alheri, kuma ina nema da Allah 'yan Nijar, mazauna Nijar da mazauna ƙasashe daban-daban. Surtout dai 'yan diaspora, wannan bidiyon naku ne. Ina son da Allah wanda ya ga bidiyon nan yayi partage, yayi like. Yau ra'ayin mu ya sha bamban da na gwamnati kuma dai. To alhamdulillah, kamar yadda za ku ga wannan bidiyon da zan aza muku. Wannan bidiyo ne abubuwan da ake ma 'yan ƙasanmu waɗanda ke Libya da waɗanda ke Murtani. Za mu gwada muku bidiyo biyu, waɗanda ke 'yan uwanmu da ke Murtani da waɗanda ke Libya. Na farko dai ku dibi wannan bidiyon, 'yan uwanmu ne waɗanda ke Libya. Su ne aka nan ana maltraiter a cikin ƙasar Libya. To me muke nihi a wurin? Mu dai mun san a lokacin da gwamnatin Nijar tana lalaben 'yan ƙasa, tana neman 'yan ƙasa, tana neman goyon bayan 'yan ƙasa na ko ina da ko ina, babu inda aka ɗebe rabin ɗan ƙasa. Ba yi ma ɗan ƙasa rabin mai takardu da wanda bai da takardu ba. A lokacin da aka neman labusanni, duk inda aka aika a ƙasashen duniya na ko ina da ko ina, ba a raba mai takarda da wanda bai da takarda ba. Duka ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne. Kuma sanin da muka yi, wannan gwamnati ta Nijar ta yanzu gwamnati ce ta révolution, ba gwamnati bace ta siyasa, ba gwamnati bace wadda aka ɗauka a politiquement, gwamnati ce ta révolution. To abin da muka so mu haɗi wurin nan, gina ta kun ka iske farko kun ka tunkuɗe, kun ka ce ba ta da kyau, za ku yi mai kyau. To in za a yi gina mai kyau, tun daga foundation aka gyaran ta. Mu muke niyya a wannan wurin, jama'a, 'yan ƙasar mu na da annan ana maltraiter a ƙasar Murtani. Ya kamata a ce yau gwamnatin Nijar, ko da ba su da gaskiya waɗannan bayan Allah, gwamnatin Nijar mu ga nan na yasa muke ganin raunin gwamnati a affaires étrangères, ministar kinmu na affaires étrangères Zakariya Usangari, a wannan wurin muna ganin raunin aikin shi wannan wuri. Ko da mutanen mu ga bayan Allah ga ba su da gaskiya, ko da ba su da gaskiya, ba mu ɗaukar su duka masu gaskiya. Mun san ko akwai waɗanda ke da takardu, akwai waɗanda ba su da takardu. Ba ka yiwuwa ka shiga ƙasa babu takardu, mun san da wannan. Amma idan ɗan uwanka ya shiga matsala, matsayin ka ɗan ƙasa, matsayin shi ɗan ƙasa, ɗan ƙasar ka, matsayinka na shugabanai, ya kamata a ce har da baka iya mai komi, ya ganka kusan shi, ya ga ka zo da sunan zakkuwa, ka ga wani hali suke ciki. Idan ka zo har da baka iya musu komi ba, alhamdulillah, za su ji daɗi, matsayin hukumar ƙasar su ta taka wurin su. Amma ta zo, amma ba abin ta iya yi, saboda baka iya ɗaukar decision a wata ƙasa, mun san da wannan. Amma in akwai diplomasiya tsakaninku, ya kamata a yi aiki da diplomasiya. Idan gida za a dawo da wa'annan bayan Allah, a dawo da su gida. In kuka dawo, ku hukunci da ya kamata su ku yi masu na makamancin sun shiga ƙasashen babu takardu, hukuncin da za a yi masu, a yi masu gida. Ya yi a ce a kuma a hukumtar da su ƙasar waje. Wannan magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, shi yasa muke cewa ko da yaushe wannan minista na affaires étrangères muna ganin raunin ake shi. In kun diba abin da ake ma 'yan uwanmu, wannan bidiyon ma abin da ake ma 'yan uwanmu a Murtani, shi ma bayan Allah na 'yan uwanmu 'yan Murtani suka yi tahiyar ƙasa, aka sawo su cikin mota, pardon, aka yi tahiyar kwana 2 da su cikin mota, ba ruwa ba abinci. Ku ji ga bakin su suna za su faɗi. Wanda ke ga wannan bidiyo ya je saurari wannan bidiyo ya jiya. Tahiya suka yi kwana 2 aka su babu abincin da suka ci, babu ruwa. Sai da su aka kawo su cikin bakin iyaka aka aje, suka samu suka shigo ƙasar Mali, suka zo wani gari cikin Mali, aka ce 'yan Nijar ne. Mali ta karɓe su da hannu biyu, aka ba su mafaka, sannan aka ba su abinci cika, aka ba su ruwa. Suka ce yanzu alhamdulillah hankalin su ya dawo gare su. Amma dukiyar su da aka baro can tana can gawa, tana can gaban Allah. An kamo ka kana bin sana'a ka, an kamo ka, an yi rafe ɗinka, an kawo ka bakin iyaka an aji dukiyar ka a can. Can su Murtani ba wai rashin takarda ba ne, carte de séjour suka nan suna tambaya ko. To in carte de séjour ba su yanzu ko aza carte de séjour, ya kamata a sa diplomasiya wani lokaci da lokaci, aza lokaci kaza kowa ya zo ya ɗauka. In akwai visa, ba ban ce akwai visa tsakanin mu da Murtani ba, ko da ma akwai visa tsakanin Murtani, ya kamata ku ba da lokaci tun da yanzu kuka sata. Wanda bai ɗauka bai ɗauka, ko kuma wanda tashi ta mutu ya je ya ɗauka. Amma ba komi ba wani abu, kawai ku ɗauki decision ku kama kwasa 'yan ƙasashe, ba na ƙasar ba da suke ɗauka ba dai, suna ɗaukar na ƙasashe duka baƙaƙe, suna kawowa frontière suna ajiya. Yanzu haka su 'yan Mali sun fara ɗaukar doka ga hannunsu, saboda 'yan Mali su sun fara liƙe shaguna na Surkawa waɗanda ke cikin garin. Sun fara liƙe shagunan Surkawa, sun ce jusqu'à nouvel ordre, sai an samu jituwa tsakanin Mali da Murtani sannan su buɗe. To don haka ya kamata shugabanninmu kuma ku diba ku gani. Mu ba mu son ta kai irin wannan tsakaninmu da waɗansu ƙasashe, ba mu son ta kai irin wannan. Amma muna so shugabanninmu idan irin wannan ta faru, mun sani a lokacin Tanja da lokacin Seyni Kountché, baka isa ka wa Tanja, ɗan ƙasar Tanja, baka isa kai mai walakanci a ƙasar waje ba. Da kai sai dai Tanja shi to isko ƙasar waje ma walakanci in bai ga ka baka bisa tabunan ƙin ƙwarai, yayi maka walakanci in baka bisa hanyar ƙwarai, amma bai yarda wata ƙasa ta yi mai ɗan ƙasar shi walakanci ba. Haka Seyni Kountché, Seyni Kountché shi ma baka isa kai ma ɗan ƙasa ta yi walakanci ba a ƙasar waje.
Kenan kuma da kuka zo kuna muka tsammanin ba siyasa kuke ba, sojoji kuke kamar waɗancan da muka zaranga. Ya kamata kuma a ce haka kuke yi. Duk ɗan ƙasar ku aka fara ɗaukar walakanci da shi a ƙasar waje, ya kamata tun da ba izin gare ku gida wanda za ku ba su aiki ba, ku je ku tausaya musu. A lokacin da aka tarbacen kuɗin Labusanni, ƴan Libya suka kawo kuɗi wajen miliyan 5 da wani abu, ƴan Libya suka kawo. Ai ba a yi neman masu takarda na ko wasu takardu ba wanda suka ba da kuɗi. Kenan ya kamata gwamnati ta yi ma ƴan ƙasa adalci don kowace ƙasa suke. Gwamnati ta diba ta yi musu adalci. Ba mu cewa dole dole a lalaci mun sani akwai marasa gaskiya cikin su da yawa, tunda abin da muke magana akan shi saboda a kare su daga wasu lalakun ɗabi'o'i. Tunda idan aka bar mutum bisa wannan ɗabi'a, ya gaba ne ya ga arka ne, yana isa ya ta hanya, yana isa shi abubuwa da yawa, yana isa shi ta'addanci, yana isa shi sace abubuwa da yawa wanda ba su da kyau, mutum na isa samun kai cikin wannan abu. Kenan gwamnati ya kamata ta tashi tun da wuri ta dibi wannan halin da waɗannan bayan Allah suka ciki, ta san yadda za ta yi da su. 'Yan ƙasar ta ne. In ma ba ku da abin da za ku ba su, ko kawo su gida, kowa yana da gidansu. Kowa ya nemi sabon chance inda zai yi, wanda sabuwar shi kai Niger yayi, wanda kuma zai samu wata hanya ya canza ya ɗauki takardu ya koma. Sannan wajen takardu ya kamata gwamnati ta sassauta, neman passport yana da wuya a Niger. Kullum shi muna magana wannan. Kenan duk hanyar za a bi, a bi da za a sausauta kowa ya saurin samun passport. Mun san akwai harkar tsaro ciki, amma kuma a diba saboda akwai abubuwan da su ma ya kamata, wani ka gan shi ka ga shi gaskiya, wani ka gan shi ka san ba shi gaskiya ba ne. Dan haka ba mu shiga dai da yawa, muna nema gwamnatin Niger a gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.